Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Kishiyata, wanda Aisha Musa Yankara ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Kishiyata ya ƙunsa. So Kishiyata labari ne da ya faru da gaske. Sai fatan Allah ya sa mu haɗu da abokan zama na gari. So da yawa ana tsoron masu mata ne sabida wasu dalilai. Wani uwar gidan ke da matsala, wani amaryan ne mai matsala. So kowanne ɓangare ba inda ba a samun matsala. Fatan mu dai Allah ya haɗa mu da abokan zama na gari a duk lokacin da za su riske mu. Kishiyata kashi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Hafsat. An haife ni a garin Yankara, jihar Katsina, ƙaramar hukumar Faskari. Na yi firamare da sakandare a garin Yankara. Kasancewar yara mata ba mu cika wucewa makarantar gaba da sakandare ba, shi ya sa ina kammala karatun sakandare ɗina aka yi mini aure da wani saurayina da nake so tun a baya mai suna Yusuf. Yusuf yana da mata ɗaya da yara, amma bai faɗa mana adadin yaran shi ba. Sai da muka yi aure na san adadinsu, wanda za ku ji a cikin labarin. Ni ce matar shi ta biyu a gidan shi. Ƙaddarata ta fara ne tun daga ranar farko da na shiga cikin gidan shi da niyyar zaman aure. Labarina dukkan abin da za ku ji ya faru da gaske, a kuma kaina ya faru. Wato a kan mai ba da labarin, ba ni mai karantawar ba, kuma ba marubuciyar ba, kun gane? Ba ni mai karantawa ba, ba kuma ni marubuciyar ba. A kan labarin mai ba da labarin, ta asalin mai ba da labarin a kanta abin ya faru. Idan kuka bibiye shi za ku samu abubuwan ƙaruwa sosai, musamman matan da ba su dace da abokan zama na gari ba, kuma aka yi rashin sa'a ba su samu jajirtaccen namiji ba, wanda yake tsaye sosai a kan iyalan shi da kuma addu'a da ibada da bin dokar Allah. Za ku tausaya, za ku jinjina, za ku yi takaici, duk a cikin wannan labarin nawa. Ku dai kawai abin da nake so, ku bi ni da addu'a a duk lokacin da wannan labarin nawa ya riske ku. A yanzu haka ina kan neman maganin matsalata. Idan lokacin da labarina ya zo gare ku ina cikin halin ciwo har a lokacin, ina roƙon da ku taya ni da addu'a da kuma magani idan akwai mai shi. Idan kuma na samu waraka lokacin, alhamdulillahi, dama haka ake so. Na gode muku. Bari mu shiga cikin labarin domin sanin menene wannan labari ya ƙunsa da har na zaɓi na ba ku shi. Kamar yadda na faɗa muku, sunana Hafsat. An ɗaura aurena a garina Yankara ranar Asabar, shekara ta 2022, a watan Disamba. Kasancewar mijin nawa ba garinmu yake ba, ɗan Funtuwa ne, shi ya sa ana kammala ɗaurin aure aka tafi da ni garin mijina. Ba mu da nisa sosai da Funtuwa, shi ya sa babu wanda ya kwana a tare da ni. Domin kuwa a ranar suka dawo masu rakiyata. Sun kai ni ɗakin mahaifiyar mijinmu wacce muke gida ɗaya da ita. Suka ba ta amanata kamar yadda ake yi a al'adance idan an yi aure. Daga nan aka kai ni ɗakin kishiyata, nan ma suka ba ta amanata. Domin Allah, 'yan uwana da dangina da ni kaina na yaba da halin kishiyata, domin kuwa ta yi mana tarba cikin mutunci da mutuntawa, ba tare da ta nuna wani abin da zai sa a ga wani hali nata mara kyau ba. Mun ɗan jima a nan kafin suka kawo ni ɗakina. Duk wata nasiha da iyayen ƙwarai ya kamata su yi wa 'yarsu, iyayena sun yi mani ita. Kuma na yi aniyar zaman lafiya a gidan aurena da ikon Allah. Alhamdulillahi, ban kasance mace mai son hayaniya ba, haka kuma ni ɗin ban cika kishi mai zafin da zai sa na riƙa cutar da abokin zamana ba. Saboda gidan iyayena ma ba mamana kaɗai ba ce ba, akwai abokiyar zamanta. Kuma tun da muka taso ko cacar baki ba mu taɓa jin sun yi ba a gabanmu.
Bayan masu rakiyata sun tafi na ɗan ƙara gyara ɗakin da na ga ba kowa a ciki, kasancewar ba garin nake ba. Sai ban ga masu zuwa ganin ɗakin amarya ba. Ban sani ba ko haka suke yi su ba a zuwa ganin ɗakin amarya. Sai da na gama duk abin da zan yi kafin na zauna shiru kamar ba amarya ba, wanda na tabbata da garinmu nake aure, da yanzu gidan yana nan cike da 'yan uwa da abokan arziki har da ƙawayena. Zaune nake shiru, don wayata babu caji kuma ba a kawo wuta ba, ballantana na saka cajin. Babu wanda ya leƙo ni har zuwa magariba. Na yi mamaki sosai amma sai na bar shi a matsayin su haka suke yi. Kasancewar ɗakina akwai toilet a ciki har da kicin, ya sa ban wani jira komi ba na tashi na yi alwala na gabatar da sallah. Ina zaune ina lazumi kamar yadda na saba tun a gida, sai ga NEPA an kawo. Tashi ne na ɗauko wayata da caja, na saka cajin. Da ɗan zafi garin don haka na kunna fanka kafin na koma kan dardumar na ci gaba da lazumi. Banko ƙofata aka yi wanda hakan ya sa na ɗago kaina domin ganin wa ke da wannan aikin. Wata yarinya na gani ta faɗo mana cikin ɗaki babu ko sallama. Kallonta na ci gaba da yi, kafin na ce mata, 'yan mata ba ki iya sallama ba ne kika shigo kai tsaye? Ki daina haka, babu kyau ko a musulunci. Tsuki yarinyar ta buga wanda ko ni da nake ganin kamar na kusa haihuwarta da na yi aure da wuri, ban iya irin wannan tsukin ba. Murguɗa bakinta ta yi kafin ta ce, "Ban iya sallamar ba, ki zo ki koya min." Aikin banza. Ta ƙarasa maganar da kalar tsukin da ta yi a farko. Cike da mamaki na bi ta da ido. Jama'a, yarinya ce fa ƙarama wacce ba za ta wuce shekara 7 zuwa 8 ba. Sai abin ya ba ni dariya ma, saboda yadda take magana tana wani girgiza kamar za ta yi dambe. Girgiza kaina ne na juya na ci gaba da abin da nake. An ce ki zo in ji Maman Abdul. Kuma ta ce minti 1 ta baki ki fito kafin ta isko ki ɗakin. Shi ne abin da ta faɗa mani. Na ɗago da niyyar tambayar ta wace ce Maman Abdul da har take bani umarni haka. Sai na ga har yarinyar ta fita daga ɗakin. Ban san wace ce Maman Abdul ba, kasancewa ta baƙuwa. Sai kawai na ƙarasa addu'o'ina na fita waje da mayafin da yake jikina. Ina fita na ga taron mutane sun zubo mani ido. Ana karewa halitta na kallo. Har ga Allah na ji ba daɗi, duk da ban kasance kyakkyawa ba, kuma ba na cikin munanan mutane. Ina da tsayi, kuma ba ni da ƙiba, amma ina da hips, breast ma babu sosai. Sannan ni ba fara ba ce, ina da gashi sosai kasancewar mu Fulanin usul. A yanda na ga kishiyata ɗazu nesa ba kusa ba na fi ta kyau, don dai ba kyau ake buƙata ba. Hali na gari shi ne abin da ake buƙata. Cike da tsarguwa na ƙaraso wajensu na yi sallama, babu wacce ta amsa mini. Sai na ɗan ƙara ɗaga muryana kaɗan don na yi tunanin ba su ji ni ba. Nan ma babu wacce ta amsa. Sai na tsaye ina mai kallon su ɗaya bayan ɗaya. Wani kallon banza da suke bi na da shi ya sa na ƙara shan jinin jikina. Kasancewar ba na son hayaniya, sai kawai na tambaye su wace ce Maman Abdul. Ba su amsa mani ba. Shi ma, sai da na sake maimaita tambayar. Shi ma maimakon su amsa mini, sai suka buga shewa suna dariya, kamar wasu mahaukata. Na ji babu daɗi sosai, amma kasancewa ta baƙuwa a cikinsu kuma mai son zaman lafiyar a gidan aurena, sai ban tanka musu ba. Ɗaya daga cikinsu ke cewa, wai Maman Abdul kina da kishiya? Ina ruwan sandar suluka? Nan ma suka ƙara buga shewa. Ta kusa da ita ta ɗauka da faɗin, an rasa mijin aure an nace wa bawan Allah, saboda an gan shi da kuɗi dangin talauci. Kasa jure sauraron maganganunsu ne kawai na juya da niyyar na koma ɗakina kafin mai gidan ya zo, don ba na son daga zuwana a ce an fara samun saɓani da ni. Ke! Aka daka mini tsawa wacce ta sa na ɗan razana kaɗan, da alama daga cikin matan tsawar ta fito. Dakatawa ne na ɗan juyo da ɗan sauri domin ganin wanda ya mini wannan tsawar. Kishiyata ce na ga ta fito daga tsakiyar matan tana yatsune fuska. Su kuwa sai hanya suke bata sai ka ce a fim irin bas zai fito ɗin nan. Murmushi na saki kaɗan, duk da ban san ta ba sosai, amma dai na gane ta, saboda kayan jikinta ma bata canza su ba, su ne muka iske ta ɗazu da su. Ni wallahi da farko ma tsoro ta bani, yanayin yadda ta fito ɗin saboda mace ce gajera baƙa, kuma ga wani kalar hanci da Allah ya bata masha Allah.
Ga wata kalar tafiya da take yi yadda kuka san a gidan bas fa. Takowa ta yi a hankali har ta ƙaraso inda nake tsaye. Zagaye ni ta fara yi, tana ƙare mini kallo, kamar bazawari ya ga budurwa. Kafin ta tsaya daidai fuskana ta ƙara ƙare mini kallo. Cikin yatsune baki ta ce, "Sannu da zuwa amarya, barka da zuwa gidan Maman Abdul. Ni ce Maman Abdul matar mijinki Yusuf. Na san kin gane ni tunda an kawo ki wajena." Murmushi ta yi kaɗan kafin ta ci gaba da cewa, "Kuma ni ce babba a cikin wannan gida. Idan kika cire mamar mijinki to babu wata bayan ita sai ni. Waɗancan matan da kika gani duk fatalolina ne da ƙannena, kuma a bayana suke sai abin da na ce shi suke yi. Dukkaninsu ballantana ke ƙaramin alhaki. Ko ba haka ba ne?" Ta ƙarasa maganar da jefa wa matan tambaya. Kamar haɗin baki dukkaninsu suka ce, "Ƙwarai kuwa shugaba ba tantama, wannan haka yake." Ɗaya daga cikinsu ta ƙara da cewar, "Duk wacce ta shigo gidan nan baƙuwa sai an yi mata wannan jawabin amarsu, don haka kar ki ɗauka ke kaɗai ce, sai dai ke naki tsaurin idon da yawa, tun da kika auri mijin shugaba da kanta. Don haka ki jira ki ji abin da za a faɗa miki." Murmushi Maman Abdul ta yi kafin ta ce, "Ina son haka Maman Ramlat, saboda kina sauƙaƙa mini bayanin da zan ƙarasa mata." Juyowa ta yi gare ni kafin ta ci gaba da magana. "Akwai sharuɗɗa guda uku da zan kafa miki, matuƙar kin kiyaye su za ki zauna lafiya da ni har ma na bar angon naki ya riƙa gaisawa da ke. Idan kuwa kika taka sharaɗina guda ɗaya, tamkar kin tako mutuwarki ne da kanki. Don haka shawara ta rage a gare ki. Sharaɗi na farko shi ne, babu ruwanki da mijina. Banda gaisuwa ban ce ki yi mishi komi ba. Tun daga kan abinci, wanki da duk abin da kika san zai buƙata na haramta miki shi. Mijina mijina ne, ba a halicce shi don wata mace ba. Kuma ba a halicce shi domin wata mata ta haifa mishi 'ya'ya ba. Shekarar mu 21 da shi da aure, 'ya'yanmu 16, wasu sun rasu, yanzu saura 10 su ke da rai. Akwai masu aure, akwai samari, akwai ƙananun yara. A hankali duk za ki san su tun da kin shigo cikinmu. Kar ki yi mamaki don na ce miki 'ya'ya 16 muka haifa. Ni uwar biyu ce, sau ɗaya na taɓa haihuwar yarinya ɗaya. Kin ga kuwa ba abin mamaki ba ne, domin kuwa har yanzu ina da sauran 'ya'yan da zan haifa, tunda ba wani tsufa na yi da haihuwar ba. Wannan shi ne sharaɗi na farko, ina fatan kin fahimta. Sharaɗi na biyu shi ne, kaf aikin gidan nan ke ce za ki yi shi, domin ni a wajena babu marabarki da 'yar aiki. Tun daga kan shirya yara abinci, shara, wanke-wanke duk ke ce za ki yi. Fatan kin fahimta." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai.